Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki ma abu, sai ya ƙi ya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, baya baki. Kuma alhali mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinki, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, da ki amfani da wannan sirrin mallakar domin kiga kin mallake mijin naki. Kuma kamar yadda muka faɗa, za ka samu wata matar auren mijinta attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma sai ka samu kuma baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan matar ma ta tambaye shi abu, sai ya hana ta, dukkan abin da ta nema a wajensa baya ba ta. Ke kuma kina so ki ga kin mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambayi mijinki, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar. Ko kuma wata macen za ka samu ita da mijinta suna yawan yin faɗa, kuna yawan samun saɓani da mijinki. Kullum yana cikin yi miki faɗace-faɗace da cin mutunci da abubuwa marasa daɗi. To in har kina so ki mallake mijinki don tsakanin ke da shi a samu daidaituwa, ko kuma wata macen za ka ga tana tare da mijinta sai mijin kwatsam ya ƙara aure. To sai ka samu daga lokacin da ya ƙara auren nan kuma sai ka ga gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so mijin nan naki ki mallake shi saboda ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan sirrin mallaka ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai mace matar aure ba ki yi shi ba. Amma in dai kin yi wannan sirrin mallakar akan mijinki, to za ki mallake mijin naki bi iznillahi ta'ala, sai dai in ba ki yi shi ba. Idan kin yi wannan sirrin mallakar, to mijinki zai zama a tafin hannunki. Mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai riƙa miki abubuwa da iri-iri bi iznillahi ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake mijinki.
To da farko dai za ki nemo farar takarda, za ki nemo tawada, za ki samu alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutu da ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutu haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ki saka sunan ki ke a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Sunan mijin naki a ƙasa, ke kuma sunan ki a sama. Ke sunan ki a sama, mijin naki kuma sunansa a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan, to sai ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha ki karanta Suratu Yasin. Idan kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗauko wannan layar ki ɗaura ta a saman carbin ki sai ki faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wallahu galibun ala amri da niyyar mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka sa ya riƙa kyauta, Allah ka sa ya riƙa mun dukkanin abin da nake so. Wani abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki yi shi 3,000 tsawon kwana 5. A rana ta shida za ki samu zakaru guda uku sai ki yanka sai ki yi sadaka in sha Allah.